Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a goyon cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To a yau dai ba a jiya ba, a arewacin Najeriya, kai ma a Najeriya gaba ɗaya, ba wani abi wanda ke shawa mutum kai, ba wani abi da ake magana wanda ya wuce irin lalura da matsalolin da ake ciki na matsalar rashin tsaro, tun ma dai ba a ce tsakanin Zamfara, Katsina da sauransu ba. Wannan matsala ta 'yan bindiga ko kuma bandit, wasu ma suna iya ce musu wato 'yan ta'adda, matsala ce wadda ta kawo rashin jin daɗi, rashin zaman lafiya, hasara da dai sauransu. Satin da ya wuce mun kirawo ko kuma mun gayyato wani masani, wani kuma tsohon wato jami'in tsaro, muka tattauna da shi akan matsalolin da kuma irin abubuwan da muke ganin idan aka bi za a samu maslaha. To yau shirin Ranar Wanka ya yi ƙoƙarin gayyato wani masani wanda ya yi ƙoƙarin nashi bincike, inda ma ya gabatar da wata ƙasida wadda ake ce ma wato binciken shekara da shekaru akan yadda matsalolin 'yan bindiga suka haddabi ƙasar Zamfara. Masu kallonmu, yau ina tare da Dr. Murtala Ahmed Rufa'i na sashen koyar da tarihi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Dokta, mune maka barka da
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kamar wanda ce, Dokta, ba da daɗewa ba ka gabatar da wata ƙasida a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto, inda ma ka ce ko kuma ka yi mata suna da "I am a bandit", wato kai ɗan bindiga ne, amma haka ce in quotation ko wato cikin baka.
Hakika.
Dokta, komi na da muhari. Shi me ya jawo hankalinka har ka shiga ka tsunduma cikin wannan bincike na shekara da shekaru?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda nake cewa, ni ɗalibin tarihi ne, kuma na yi digiri ɗina na ɗaya da na biyu da na uku. Digiri na na uku digiri ne da ya bani dama in gwane ko in shahara ga sana'a ta sakai, sayan abinci da sayarwa. Tarihin sakai, yadda ake sakai, su wane ne 'yan sakai, ina ake zuwa a sayo, ina ake zuwa a sayar, nawa ake samun riba. Kaga abu ne wanda ke da alaƙa da kasuwanni, kuma kasuwanni na ƙauye, saboda noma a tarihin Arewa mun sani a ƙauyuka ake yin shi. Kuma babu yadda za a yi ka karanci tarihi na sana'ar sakai ba tare da ka je ƙauyuka ba. Za ka samu manoma ka tattauna da su, masu sana'ar sakan ka tattauna da su, mata da maza, da kuma yawon kasuwanni. To Allah da iko na yi, ko da na fara shiga kasuwanni da ƙauyuka, sai na fara jin labarin matsala ta mutane masu kai hari, masu sata ta shanu, masu zuwa su halaka mutane, masu zuwa su ƙwace dukiyoyin al'umma. Ba shi ne abun da an makasudin bincike na ba, amma a matsayina na ɗalibin tarihi ina tunanin duk abun da ya shahi al'umma ya shahe ni. Yau na je kasuwa na tattauna da wani Wani sati na koma kasuwa, zan ji an ce an sace mai dabbobi. Hakika a matsayin shi na mutumin da ke bani tarihi na sana'ar sakai, ya kamata in tai in mai jaje. To Allah da iko ne, mahi yawancin mutanen da na yi tattauna da su a kasuwanni da wannan iftila'in ya horma, na yawo garuruwan su in ta yin iske su in musu da jaje. To daga nan na fara samun ra'ayi na binciken me ke faruwa, kuma daga nan na fara in fara yi ma magana, me ya faru, kai man bayani ga abin da ya faru, in rubuta in aji. Ba wai don tunanin in yi karatun shi ba, amma saboda ina tunanin a matsayina na ɗalibin tarihi, wata rana a kwana a tashi zai ma amfani.
No. Masha Allah.
To Allah da iko na yi, ana tahiya, a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai gashi Murtala ya saki sana'ar sakai, ya koma karatun 'yan bindiga. Da ya koma karatun 'yan bindiga na kusan shekara 10, da ya tashi ba da ƙasida, don na rubuta littafi akan matsalar 'yan bindiga a Zamfara. A matsayina na ɗalibin tarihi, na yi ƙoƙari in dibo tarihin wannan matsalar. Ina ya fara? Ya ya fara? Suwa suka fara shi? Me yasa suka fara shi? Kuma me yaya aka kai ƙarshen shi? Kuma suwa ke cikin shi a wannan lokaci? Da na fara karatun, sai na ga cewa abu ne wanda ya kamata a ce in zurfafa bincike. Na naɗa gari, na kama hanya, na je Kaduna a National Archives. A nan na shiga bincike, sai gashi ina ta samun abubuwa, rahotanni kala-kala na Turawa akan abubuwan da ka faruwa lokacin Turawa na wannan lokaci.
Tun zamanin
Tun zamanin Turawa. Cikin wayannan takardu da nake bincike, sai gani kuma Allah da iko ne ya kaddara na samu bayani na sarakunan wani yanki ana kawo ƙarar su Sakkwato saboda alaƙa da wasu abubuwa masu kama da ko dai satar dabbobi ko kuma harkar ta'addanci ko kuma wasu laifuka masu kama da haka. Sai na ga cewa to ni daga yau ba ni ba sana'ar sakai. Na aje sakai, ni koma karatun wannan matsala ta ta'addanci. To da jami'a ta neme ni cewa in zo in ba da kasida akan abun da nake karatu, kwana na 3 ina tunani. Na ce yau duniya wani irin take zan ba abun nan da zai sa idon duniya su saurare ni? Ina cikin dare kwance, wuraren ƙarfe 2 na dare, sai kawai na ji kamar ai man wahayi. Wane, tashi rubuta "I am a bandit."
Ya zama ilhami kenan.
Ni ko tashi na rubuta shi haka nan. Da wan sake na tura ma professor ɗin Turanci, ya ce man to lalle wannan take da kai take ne wanda ya ansa sunan shi take, amma dai ka sa shi cikin alamomi na magana nuna cewa kai fa ba fa bandit ɗin nan kake ba.
Ba kai ne ba.
Ba ni ne ba. To hakikanin gaskiya, ka ji takaitaccen tarihin wannan matsala da kuma ra'ayina na karatun wannan abu.
Masha Allah, ka ce ka bincika, kuma kowa saurare ka ko ya ga takardar da ka rubuta ya san lalle ka yi dogon bincike. Gashi ma ka ce ka je har Kaduna ka dibo abubuwa, tarihin ya faro tun lokacin mulkin Turawa. To ina son in sani bisa ga bincikenka, shin wannan abi menene asalinsa?
To, a shi magana na asali, idan ka dibi asalin matsaloli irin waɗannan, idan zan iya gutsure ma, babu abin da zan ce ma a asalin shi bayan rashin adalci na shugabanni. Kuma shugabannin nan na kowane mataki. Don mun sani waɗannan mutanen da ake zargin cewa yau 'yan ta'adda ne ko 'yan bindiga ne, mun san alaƙanmu da su inda aka hito. Akwai rikicin makiyaya da manoma mai daɗaɗɗen tarihi. Bafillatani abun da mun ka san shi da shi da sanda. Ba abun da muka san Bafillatani da shi da kunya da jin tsoron Allah da natsuwa da kuma rayuwa wadda muka sani ta daji. To yau ko kaga a ce abun da zai kai ga bahillace ya aje kunyan nan, ya aje tsoron Allah nan, ya aje sandan nan, Ya ɗauki bindiga AK-47, ya shiga gari, ya tarwatsa gari, ya yi ma mata yaɗe, ya kashe wanda yake son kashewa, ya kwashi abun da yake son ya kwasa, ya kuma koma dajin nan ya zauna. Ka san abun ya wuce mi shirin, in ji mata. Ma'ana abu ne wanda ya wuce tunanin mai tunani, ya wuce hangen mai hange. Amma masu bincike kamata su zurfafa bincike su gani shin mi am asalin wannan abun. Amma abun da zan baka tabbaci shine idan muka koma ga makiyayar Fulanin nan, mashayar ruwan dabbobinsu, hanyoyin da suke bi, yau Allah na tuba, kashi 80 cikin ɗarinsu a arewa babu su. Sojoji, lokacin mulkin sojoji sun rabe ma kansu, sun ka ƙare 'yan siyasa na gane su, sun kai yadda suka ga dama da su. Sa'an nan mutanen nan ba su da wata rayuwa da ta wuce rayuwar daji. Kuma rayuwar nan ta daji babu yadda za a yi duniya muna ganin, ina ganin har mu koma ga Ubangijinmu, ban sana akwai mutum guda a hadun da zai hana ma Bafilatani kiwo ba. Saboda me? Allah ya ji rai, Allah ya gafarta ma shugabanninmu da suka gabata. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, babu abun da bai yi ba, Bafilatani ne na ƙin ƙari. Amma ya yi duk abin da zai yi lokacin da yana Sarkin Musulmi ya tabbatar da mutanen sun zauna ba su zauna ba.
Ya hana musu yawo.
Ya hana musu yawo. Amma kuma sun nuna mai ba su iyawa. Ya yi duk abin da zai yi, kai sai da ya kai ga lokacin da kuɗi ya ɗiba cikin baitulmali, aka samu mutane masana masu ilimi na addini, an ka ce ku bi mutanen nan duk inda lokacin sallah azahar ya yi, ku tsaya ku koya musu arwalla, ku koya musu sallah, ku yi sallah a ku ci gaba. Aka yi wannan, aka ƙare, aka ɗebe kuɗi cikin baitulmali, aka ba waɗannan da aka kira waɗanda za su kare haƙƙi da kuma Fulanin nan, aka sai musu makamai. Waɗannan da aka ɗauka a Sokoto alal misali, su ke kula da dabbobin Fulanin nan, su kare dabbobinsu, su kare su. Kuma gwamnati ta wannan lokaci ita ta sai musu makamai saboda kariyarsu. Allah da iko ne, wannan abun da aka yi ya rage ma mutanen nan magana matsalar su ta yawace yawace, amma kuma ya ƙara musu ilimi na addinin Musulunci da son Musulunci da kuma sanin ya kamata. Kan mu manta, lokacin da ake wannan ba maganan Musulunci kawai ake koya musu ba. Ana koya musu duk abun da ya danganci rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Kuma Allah da iko nai, su kansu sun haɗi su rubuce da cewa sun samu ilimin da ba su taɓa samu ba a rayuwarsu. Kuma ba wai Sokoto kawai aka yi wannan ba, ya ba da dama dukkan emirate ɗin da a ƙarƙashin sultanate ko kuma caliphate, ya haƙuri, dukkan emirate ɗin da a ƙarƙashin caliphate su yi wannan. Kuma an samu natsuwa, kwanciyar hankali da zaman lahiya, babu ta'addanci. A kare hillanin nan da dabbobinsu, a kare su, a kare dabbobinsu, a kare su akan 'yan ta'adda, a kare su akan dabbobin dawa.
To dokta, yanzu kenan wannan ta'addanci ko kuma riƙa bindiga da irin waɗancan abubuwa da ka faɗi suke yi, a daidai ne?
Ba daidai ba ne, kuma babu wanda ya isa duniya ya halatta shi. Kuma ban taɓa ko sakan guda nuna cewa abin da suka yi daidai ba ne. Amma ina son a fahimci wani abu guda. Matsala ce wadda ta riga ta taso. Maganar daidai ko rashin daidai ba shine damuwar kowa ba yanzu. Yaya za a kai ƙarshen wannan matsala? In ana son a san daidanta ko rashin daidanta, ta halitta ko ta haramta, a yi ƙoƙari a tsaishe ta. Sa'an nan in natsuwa hankali ya dawo ma mutane, sai a fara binciken ina matsalar take. Yanzu ba magana daidai ake yi ba ko rashin daidaita ko kuma wake da laihi, wa abe da laihi. Matsala ce wadda ta riga ta kai intaha. Kare ya gaji, nama ya gaji.
To kare ya gaji, nama ya gaji. Dokta, matsayinka na wanda ya bincike, na tabbatar da kowa na son wannan matsala ta zo ƙarshe. Ina za a fara?
Alhamdulillah, kuma na ji daɗi matuƙa da kai mu wannan tambayar. A gwargwadon binciken da na yi, duk ta'addancin nan da ake magana, kashe-kashen nan da ake magana, da kuma duk abin da ake tunanin mutanen na aikatawa, wallahi Akwai mutanen da suke ganin girmansu, suke ganin darajarsu, suke ganin mutuncinsu. Don wasunsu suna da malamai, zuwa za su yi ta'addancinsu, su ƙare, su aje bindiga su, su ta wurin malami su ɗauki karatu, su ƙare, su koma.
Su yau karatu su koma.
Su koma.
Bayan sun dawo da harkar bindiga.
Tabbas. Na iske malami, ni tambaye shi, na ce, to missa ba ku yi ma mutanen ga wa'azi su ba abun da suka yi? Ya ce min ba a sa shi ba.
To sai an sa shi.
Abun da ya sa na ce mai, to kai malam, sai an sa ka? Ya ce e, sai an sa ni. Abun da ya sa kuma ya ce sai an sa shi, ya ce duk abun da zai yi wanda hukuma bata yadda da shi ba, bata kuma sa shi ya yi ba, ya zama yana da alaka da 'yan ta'addan nan. Akwai sarakunan gargajiya masu girma, masu daraja, masu mutunci ga idon mutane da kuma idon mutanen nan da muka kira 'yan ta'adda. Gwamnati ta yi kowa sani, ta yi kowa ilimi, ta yi kowa dukiya, ta yi kowa kahohin bincike, ta zurfafa bincike ta gano shin suwa mutanen nan ke jin maganar su. Ba maganar jiha ba ce. Wannan matsala ta yi ƙarhin jiha. Saboda mi? Saboda mutanen nan da muke gani daji, ban sa ran akwai mutum guda a hadun da ya yarda da gwamnan jiha ta ba. Saboda an yi alkawali ya a ƙirga an saba. Ba alkawalin kuɗi ba, ba alkawalin bugi ba, ba alkawalin abun hawa ba, ko kuma alkawalin cewa ka kawo bindiga za a baka wani abu, ba shine alkawali ba. Abun da a alkawali, a zauna a yi magana na fahimta. Ni an magana na fahimta, shin matsalar nan yaya take, yaya za a kai ƙarshen ta? Ni a damuwarku? Muna da damuwa kaza, ɗaya, biyu, uku, 10, 15, 20. To ba mu iya muku su duka, muna iya muku kaza tsakani da Allah. Abin da yasa nake so in ba da misali a nan, wani babban misali. Matsala ce wadda ta faru a cikin jihohin nan da ake magana tsakanin 'yan sa-kai da Fulani, ko kuma inda muke kira 'yan bindiga. Allah ya kaddare wani gwamna ya yi tsaye, ya tashi tsayin daka, ya ce yau ko su ya kai ƙarshen matsalar nan. Fulanin da aka ce mi kuke buƙata, suka ce suna buƙatar borehole ɗin ruwa. Amma Allah da iko ne, da an ka tashi ba da kwangilar borehole ɗin ruwan ga membobin 'yan sa kai an ka ba kwangila su gina ma Hillani borehole. Kaga matsala ta farko. Su kawai abinda sun ka yi, ba su amfani da borehole ɗin nan ɗaya, ba su kuma lalata shi, kuma sun yi alkawali da su da dabbobinsu babu mai shan ruwan borehole ɗin nan.
A'a.
Ni tambaya, ni ce saboda mi? Sun ka ce shirin gwamnati na akwai abin da ta sa in sun sha da su da dabbobinsu su mutu.
Tunda ba wanda sun kai da shi ba.
A'a, su abin da ba wai wanda an ka yadda da shi ba, abin da suke magana a nemi wanda bai da ruwa, bai da tsaki ciki a sashi.
To ba su
Ba su ce a ba Bafillatani ba, ba su kuma ce a ba wanda ba Bafillatani ba, amma abin da an magana, a nemo mutum da bai san hawa bai san yau a ce Bature an ka ba borehole ɗin nan, sun ka to sun ha gani, suna da yaƙinin cewa Bature ba za a haɗa kai da shi a cuce su ba. Amma wanda kun ka haɗu hagen daga ya yi a ƙirga, yau gwamnati ta ce shi tabba dama ya to ya gina muku borehole. To in ka dibi matsalolin, matsaloli ne wa'inda in ka tsaya ka ce tunaninsu za ka yi, wallahi sai ka yi sati ba kai kwana ba. Don duk wanda ka kama, ka tunƙa nan, ka walwala nan, ka daɗewa ga kusuwa ga kusuwa ta buɗe. To abunda a shawara nake ganin mafi a'ala na kai ƙarshen wannan matsala shine gwamnatin tarayya, duk wani abu da za a ajiyewa a aji, duk wani tunani da ake tunani a aji, mutanen na a haɗa mutanen da za su ta yi na tsakani da Allah, dattijai. Kuma dattijan nan a ƙoƙari duk yadda za a yi a nemi Fulani ciki masu girma, masu mutunci, masu daraja, waɗanda ke jin yaren Fulatanci su shigo ciki. Ina tabbatar ma, ban ce wai za a kai ƙarshen su gaba ɗaya ba, amma ina tabbatar ma za a rage aƙalla kashi 70 cikin ɗarin su. Don yanzu magana gada nake yi, kahin wanga abu da ake ciki, wallahi tallahi mahi yawancin su sun gaji. An dai kashe duk wanda aka son kashewa. In kashe ma dan uwa an kai, in sace ma dabbobi an kai, ka sace duk dabbar da kaka son sacewa. In an anshe ma mano makiyaya, mashayar ruwa, kayo abun da ake magana, ka mai da abunka don kai asarki cikin daji. Ka kashe duk wanda kaka son kashewa, ka sace duk wanda kaka son sacewa, har ka kai ga babu wanda zaka sata.
Tunda kan mu mance tarihi, ai ba wai da satan mutane an ka fara ba. Shekara 6, 7 da sun ka wuce babu magana satan mutane. Me muke magana lokacin nan? Satar shanu. To yau shanun sun ƙare.
Ƙare.
In ka ga shanu cikin dajin nan, su adda abunsu, ko ba haka ba?
Lalle su adda.
An ka ƙara sata shanu kakka kaf, an ka to ana kashe mutane, a tai gari a ƙona gari, a sa mai wuta. Yau yaushe marabinka da ka ji an ce an tai gari, an tare gari, an sa mai wuta, an bar sa wuta? An ka kai ga ana zuwa gari a koro mutane a halbi, an gaji da wannan, an bari. An taho ana ɗauki ɗaya na mutane cikin gari, an gaji da wannan, an bari. An ka ɗora bin 'yan siyasa ana ɗaukar ɗaiɗai, an gaji, an bari, an koma ga sata 'yan makaranta. Ma'ana, kulba daɗe kulba juma, ko a ce su bari ko a ce kas su bari, wallahi sai sun gaji sun bari, ba don Allah ba.
Amma dokta, kana ganin ita gwamnati za ta tsaya tana kallon harar da sun hagaji sun ka bari?
Gwamnati ba za ta, ai ba wai gwamnati za ta ci gaba da kallon su ba ne. Ai duk hikimar da gwamnati ya kamata ta yi, ga nau tunani, ta riga ta yi shi, kuma tana nan tana yi ne, ta yi shi bayyana, ta yi shi ƙarƙashin ƙasa. Maganan nan matsala muke magana ta kusan shekara 10. Ko yaƙin ƙasa da ƙasa an ka shekara 10 ana yi ne, yaƙi a ɓaci. Kuma a nau tunani duk wani hanyoyi da ya kamata a bi na hikima, alal misali gwamnatocin jihohi sun ce sun bi. In baka misali, ɗan ƙaramin misali, a 2016 an zauna an yi sulhu a wata jiha. A jihar nan da aka yi sulhu, sojoji sun ka taso, wasu daga Sokoto, wasu daga Kaduna, wasu daga Abuja, cikin horhorin kaya sun ka shiga daji, sun ka iske mutanen nan. Kuma ko da sun ka iske su, da bindigoginsu sun ka iske su.
Tare da wani gwamna.
Magana mai daɗi kahin a da gwamna, ai da bayan an ka da gwamna. Magana mai daɗi yasa bayan Allah ga sun ka samu natsuwa, sun ka yadda, kai tsaye mutum 1000 ya ba da makami. Mutum 1000 ya ba da makami. Amma radda an ka yi abun nan aka ƙare, ba a yi wata ba abu ya rikici. Min rikita shi? Sun ce sun tabbatar da dama in an ban ma 'yan siyasa abun nan zai lalace. To matsala ce wagga ta wuce ƙarhin jiha, kuma babu jiha guda a hadun a nawa tunani wadda za ta iya kai ƙarshen wannan matsala. Sa'annan ba magana ni tunani na magana a ce wai a taso ba ne, mutum ya taso da Abuja da Enugu a kawo shi Sokoto a ce to ya yaƙi da ɗan ta'adda. Matsala ce ta cikin gida, cikin gidan nan ana iya gyara ta.
Ya hake kallon wannan sabbin matakai da aka ɗauka na hana jirga-jirga, na katse wayoyi da sauransu, da kuma sa soja suna ƙoƙarin tabbatar da cewa sun hishe su ko kuma sun yi maganin su?
To a hakikanin gaskiya mataki ne mai kyau, kuma da a ce za a iya ɗaurewa haka na tsawon lokaci, ina baka tabbacin cewa akwai waɗanda dole dole su hito. Su hito ba wai don sun rasa abinci ba, su hito ba wai don sun rasa abin sha ba, su hito ba wai don kuma sun matsu ba. A nawa tunani waɗannan mutane abun da za ka iya hana su duniya ya ɓata musu rai abu biyu ne. Kaga matsalar wayan nan matsala ce babba. Kuma abun mamaki, matsala ta biyu, ka hana musu zuwa cin kasuwa.
Cin kasuwa.
Cin kasuwa.
To.
Abin da sa na yi magana cin kasuwa, da inda an ka hito babu waya, ai kasuwan nan ita an ka dogara gare ta.
Tabbas can ake haɗuwa.
Duk bayanin da ka sani duniya a nan ake ƙulla shi, nan ake samun shi, nan ake sanar da shi, nan ake watsa shi kafin waya. Sa'an nan in an haɗu, duk wani ciwo da ka sani na dabba, nan kowa ka samun ilimin magani na yi. In an to an ka gaisa da na tambayi lahiyar ka, abun da ya biyo baya, lahiyar dabbobinka, ai ko nagge kaza ta haihi bujini, ai nagge kaza ta yi kaza, nan hina take a ƙare a samu abinci a waci. Matsuwa aka yi sati bai kewo ba a sake komawa kasuwa. Saboda mi? Saboda nan an matattarar bayanai. To ina tabbatar ma rashin can kasuwan nan ba ƙaramar illa gare shi ba. Bayanin da muka samu, duk da wannan bala'i akwai masu hita su shiga jihohin da ba a ruhe ba su su ci kasuwa. Kuma wannan cin kasuwar da ake magana ba cin kasuwar da muka sani da ba ce. Kun hana waya, an hana musu sadarwa, cin kasuwar nan ya zama dole.
Abin da sa na ce ma ya zama dole, baka dai hana ma 'yan uwansa na jihohi da ba a ruhe ma kasuwanni ba. Za su tai nan ku haɗu, to koyi mana addu'a ga cikin yanayin da muke ciki. Abin da waya ba ta yi. Ko ba haka ba? To kaga wa'anga abubuwa ne wa'anda idan a ce za su ɗaure, ɗaurewar su ke da waya. Amma kuma ka san ba nan gizo ka saƙa ba. Lokacin da duk ka ce a ka ruhe kasuwa, ka ruhe hanyoyin sadarwa, ka buɗe ma wasu hanyoyin cin abinci, wanda duk zai iya zuwa kasuwa ya siyo musu abinci, kahin rana ta faɗi ya zama miloniya. Wanda duk zai iya samo musu hanyar da za su iya magana ko da su haka wayewa ya zama miloniya, saboda kuɗi gare su da sun ka ansa kuɗi cikin dazuzzukan nan, ba su da alaƙa da banki. Kashi 60 cikin ɗarin abubuwan da ake magana ana samu, wallahi suna nan ciki ɗaure da roba aje, yadda ka san kana aje dabbobi, kana aje sto, kana aje kaya, haka suke.
Dokta, kamar yadda ce wannan matsala ta kai matsala kuma kowa ya gaji da ita. Ni ina son shekarun da ka yi kana bincike, ka haɗa min shi wuri guda cikin minti guda, ka ba mu shawara mu 'yan arewa, mu 'yan Najeriya, da gwamnatin arewacin Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya, yadda za a yi a samu maslaha.
To, alhamdulillahi, abu ne wanda nake tunani bai kamata a ce ya hito ga kafafen watsa labaru ba, amma a nawa hasashe a gwamnatin tarayya ya kamata a ce ta hidda wasu hanyoyi da kuma dabaru na yadda za a shawo kan wannan matsala. Kuma na haɗa ma cikin bayaninmu, wanda ina ganin ya kamata a ce kila a koma mai, na magana cewa a yi ƙoƙari a yi kwamiti na dattijai na arewa, bayan Allah, malaman addini daga kowane ɓangare na addini, izala ne, ɗariƙa ne, a nemo su. Su 'yan siyasa duk yadda za a yi, a yi ƙoƙari a aje su gehe, su hita ciki, ba su da hannu ciki ko misƙala zaratan. A ba mutanen nan dama su shiga dazuzzukan nan, ba su ɗauke da ko ƙyastu, su iske su, su zauna da su. Ba maganar wai a ce za a yi sulhu ba ne, a kira 'yan jarida, a kira duniya a faɗa mata. Ana iya yin wannan abun cikin ƙarƙashin ƙasa kuma a kai ƙarshen shi.
Masu kallonmu da mu, kamar wadda kuka lura, yau mun tattauna tare da Dr. Murtala Ahmed Rufa'i, wanda ya kasance ya ce almajiri ko mallamin tarihi ne.
Almajirin tarihi.
To, almajirin tarihi, wanda yanda ya rubuta wata kasida wadda ya samu suna "I am a Bandit", wato shi dan bindiga ne, amma ya ce fa rubutu ne. To, kamar yadda kuka gani dai, yau mun tattauna da shi akan waɗannan matsaloli da suka dabaibaye ci gaba da kuma harkokin arewacin Najeriya. Mu haɗu wani sati inda kuma da ikon Allah za mu hito da wata matsala mu tattauna akan arewacin Najeriya da ci gaban arewacin Najeriya. Sunana Altima Sakwace, kamar da kuka sani, sai an jima.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe.